Fa ga wani rahoto da ɗumi sa da TRT Afirka ta wallafa a shafinta. Wato Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Gwamna Abba Gida Gida ya garzaya kotun ƙoli ne bayan kotun ɗaukaka ƙara da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe sun ce Nasiru Yusuf Gawuna na APC ne halastaccen gwamnan jihar a zaɓen shekarar 2023. A inda nan kuma za ku ji magoya bayan jam'iyyar NNPP a jihar Kano sun ɓarke da murna bayan Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan jihar, inda ta yi watsi da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da na kotun ɗaukaka ƙara da ya ce Nasiru Yusuf Gawuna na APC ne gwamna. To rahoton da TRT Afirka ta wallafa kenan, ni kuma Abba Hassan da na karanto nake yi wa kowa fatan alkhairi, Allah ya yi jagora.
Ke faruwa yanzu, abubuwa Allah ya taimake mu, hankali ya kwanta, mutane suna ta murna, babu wani tashin hankali a Kano sai celebration.